A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, za ku ji mun tsaya inda baƙo ya je gidan su Fatima. A nan muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Kallo ɗaya ya mata, ya nufi tabarmar da aka shimfiɗa, ya zauna, ya sunkuyar da kansa, murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Ina yini, mama?" Sai a sannan ta ɗago kai tana kallonsa, ta ce, "Lafiya ƙalau, sannu da zuwa." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya ɗan shafa kansa. Ta ce, "Amma ban gane daga ina ba." Ya ce, "A'a, dama na zo duba jikin Fatima ne, ashe haka abu ya faru." Ta ce, "Allah sarki, to mun gode." Kallon Ummi ta ce, "Duba ki gani ko idan ta biyu." Ummi ta miƙe ta shiga ciki ta fito, ta ce, "Idan ta biyu." Ta ce, "To, amma fa ba ta magana, bare ta fito ku gaisa." Sai a sannan ya ɗago da kansa ya kalle ta, ya ce, "Ba ta magana kuma?" Ta ce, "Eh, muna ta roƙon Allah dai." Ya ce, "To, zan iya ganin ta?" Ta ce, "Eh, tana ciki ai." Miƙewa ya nufi ɗakin. Kwance take, sai dai ba bakin ƙofar take kallo ba. Ya ƙarasa yana kallonta, a hankali ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Fatima." Ɗago kai tai suna haɗa ido, ta miƙe zumbur tana kallonsa a tsorace. Ja baya ta dinga yi a hankali, tana matsawa, tana hawaye, tana girgiza masa kai. A hankali ya matso kusa da ita, ya riƙe hannayenta, ya ce, "Say something now, talk to me." Ta fashe da wani matsanancin kuka, jikinta na rawa, ta ce, "Na shiga uku, don Allah don Annabi ka wuce, ka yi haƙuri, why did you follow me?" Limshe ido na kusan sakan 5, sannan ya haɗe girar sama da ta ƙasa, ya ce, "Then why are you pretending you can't talk?" Girgiza masa kai ta da sauri, ya ce, "Answer me." Hawaye sosai take, cikin sanyin murya ta ce, "Because I don't to cannot tell me Moses. Ban san me zan ce wa Amina ba." Dan murmushi yayi kaɗan ya ce, "Kin gani, shi yasa na zo da kaina don in mata bayani." Zaro ido ta yi, ta kamo hannayensa a rikice, ta ce, "Wayyo, don Allah don Annabi ni ka rufa min asiri. Kar ka min haka." Shiru yayi, ya zaro ido ya kafa mata manya-manyan idanunsa, wanda hakan ya sa ta sauke idanunta ƙasa. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Ok, then ni zan wuce, tashi ki raka ni." Yana magana ya ciro wayarta da ke aljihunsa ya ajiye a gabanta. Kallon wayar take a tsorace, cikin muryar kuka ta ce, ya ce, "A'a, ko na barki ne?" Yatsu biyu ya ɗora a kan lip ɗinsa yana mata wani irin kallo. Ba shiri haɗiye abin da za ta ci, ya miƙe ya ce, "Tashi ki raka ni." Ba musu ta tashi ta goge hawayen idonta, yana gaba tana bin bayansa. Suka fita daga ɗakin, har wani ɓari jikinta yake. Tunda suka fito Ammi take kallon su. Fatima ta kasa kallon mahaifiyarta, tana ƙoƙarin bata bar hawaye ya sauko mata kan fuskarta ba. Ya ce, "Mama, ni zan koma, Allah ya ƙara lafiya." Ammi ta ce, "To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Kallon Fatima ya ce mata, "Allah ya sauke." Ta haɗiye wani abu da ƙyar, ta ƙi cewa komai. Wani irin kallo ya yi mata ya ce, "Allah ya sauke." A hankali tana wasa da yatsunta ta ce, "Amin, na gode." Murmushi ya fita zaure, bai kuma juyo ba har ya bar gidan. A hankali Ammi ta miƙe tana kallonta. Fatima ta kasa kallon inda mahaifiyarta take har ta matso kusa da ita, ta juyo da ita a sanyaye ta ce, "Fatima." Sai a sannan Fatima ta kalle ta, hawaye na sauko mata, ta ce, sai a sannan Fatima ta kalle ta, hawaye na sauko mata, ta ce, "Na'am Ammi." Ammi da hawayen farin ciki ke sauko mata ta ce, "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka." Zubewa nan ƙasa Fatima ta cikin rawar murya ta ce, "Ki yafe min don Allah Ammi. I be fail you plenty times, ki yi haƙuri. Ammi, I have let my lesson." Ammi ta ɗago ta suka shiga ɗakinta. Ta zaunar da ita, ta goge hawayen idonta, ta ce, "Tell me what happening, daughter, kada ki ɓoye min komai." Shiru Fatima ta yi, ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a rai. Is she to tell her mom that she went to Elbash house and was raping by him? Ta girgiza kai, hawaye na sauko mata, ta ce, "No." Ammi da ita ma hawayen ke zubo mata ta ce, "What? Ki gaya min me ya faru, ina kika je?" Ja baya Fatima ta ringa yi don bata san abin da ta ce ya fito fili ba. Ja baya ta dinga yi, Ammi ta kwantar da murya ta ce, "Tell me everything, our mother, kar ki ji komai."
Gyaɗa kai tai da ƙyar ta ce, "Husna ce ta ce in je gidan wani a Instagram, friend ɗina. Ammi, I never con him." Kasa ci gaba tai, ta fashe da kuka ta ce, "Ammi, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri." Ammi da lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, ta dake ta ce, "Ina jinki." Cikin rawar murya Fatima ta fara gaya wa mahaifiyarta abin da ya faru tun daga fari har ƙarshe. Babu kuma abin da ta ɓoye. Ganin irin kallon da Ammi ta yi mata, ta dinga kuka, ta kasa ci gaba, ta dinga kuka kamar an aiko ta. Cike da ƙarfin hali Ammi ta ce, "Go on." Ta haɗe kanta da gwiwa ta ce, "Ni ban san abin da ya watsa min ba Ammi, kawai na daina ji, na daina ganin komai." Ammi da idonta ya sanja launi ta kasa cewa komai, ta ce, "Ci gaba." Ta ce, "Ban san abin da ya min ba Ammi, kawai dai kaina na ciwo har da ma cinyata." Ta faɗi haka tana buɗe lips ɗinsa, kusan waje biyu ne ya ja a cinyar tata. To mai sauraro, duka-duka dai a nan za mu ja tabarmar shirinmu, sai wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.